Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna Talata, 13 ga watan Janairun shekarar 2026. Ga labaran da muke tafi da su. Masana lafiya sun ja hankalin iyaye da masu kula da yara kan hatsarin da ke tattare da yawan shan lemo da sauran abubuwa masu sukari. Wani ƙwararre ya ce irin waɗannan abubuwa na ƙara yiwuwar yara su kamu da cututtukan zuciya, hawan jini da kuma ciwon siga tun suna ƙanana. Sun ce idan ba a ɗauki mataki da wuri ba, hakan na iya janyo matsaloli masu tsanani a nan gaba. Sun buƙaci iyaye su rage baiwa yaransu lemo, su ƙarfafa shan ruwa da kuma cin abinci mai gina jiki domin kare lafiyar zuciya da jiki baki ɗaya. Daga jihar Edo kuwa, Gwamna Monday ya kai ziyara wurare da shagunan da suka ƙone a tashar 'yan sanda ta Ekpoma. Bayan ziyarar, gwamnan ya nuna damuwa matuƙa kan halin da 'yan kasuwar suka tsinci kansu. Ya tabbatar wa waɗanda abin ya shafa cewa gwamnatin jihar za ta gaggauta sake gine-ginen shaguna tare da samar da tallafi domin su samu damar komawa kasuwancin nasu. Gwamnan ya ce wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na kare rayuwa da dukiyar al'umma. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya yi amfani da damar cikarsa shekara 61 a duniya wajen nuna tausayi ta hanyar ba wa fursunoni bakwai afuwa. Gwamnan ya bayyana cewa matakin na nuni da ƙudurin gwamnatin na ƙarfafa gyaran hali da sake baiwa mutane dama su koma cikin al'umma. Ya kuma shawarci waɗanda aka yi wa afuwar da su zama masu bin doka da oda domin su amfana da wannan damar da aka ba su. Duka-duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Asira 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Zainab Shitu Umar. Huta lafiya.